Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Man sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin Bariki Alalen Gero, ta cikin wannan tasha ta Audio Novels for You. Wanda a yau cikin yardar Allah muke a cikin kashi na 10, kuma wanda shine kashi na ƙarshe. Matar kawu ta sha mamakin da ta buɗe ƙofar gidan ta ga babbar 'yarta hannayenta ɗauke da ankwa. Tare da ita jami'an tsaro ne masu baƙaƙen kaya. Tana ganin mahaifiyarta kuwa ta buɗe gidan ta fashe da kuka. Tana ganin mahaifiyarta kuwa ta buɗe gidan sai ta fashe da kuka tare da faɗa jikinta tana faɗin, "Wayyo Umma, na shiga uku, na lalace." A firgice take kallon ta tana kallon 'yan sandan, ɗaya mace ɗaya namiji, wadda macen ce ma ta fara magana tana faɗin, "Hajiya, ke ce mahaifiyarta?" Umman ta ce, "Eh, ni ce. Wani abun ne ya faru da 'yar tawa?" Jami'ar tsaron ta ce, "Wannan da kike gani criminal ce. An haɗa baki da ita an yi wa wani attajiri fashi da makami, kuma ana zargin wasu manyan kuɗaɗe da suke gunta, wanda alamu ma sun nuna tana kawo muku wani abin a ciki." Da faɗi ƙirji ido waje umman ta ce, "Na shiga uku ne Laure, san ban san da maganar nan ba, haka zalika ban san tana aikata hakan ba." Jami'ar tsaron ta ce, "To koma me dai, ba yadda za mu da ku ba, don haka mu shiga cikin mu ga mahaifinta, don kam shi ma dole mu tuhume shi." Gaban Umma ya faɗi, ta hau dabarbar cewa tana faɗin, "A'a, ai to dama baya nan." Bodar bakin yar ta Bilkisu su cewa tai, "Kai Umma, ina baba ya ce shi da bai da lafiya?" Ai tana rufe baki kafin Ummar ta ƙara magana tuni jami'an tsaron suka banka cikin gidan, har namijin da ke bayan Bilkisun ko ta kan umman ba su bi ba. Suna shiga cikin gidan jami'ar tsaron ta hau tambayar su ina ne ɗakin mai gidan. A tsorace Umma ta nuna musu, suka saka kai ciki. Ɗakin baba babu komai a cikinsa sai shirgin kaya, sai kayanta da ta haɗa a jaka na guduwa. Gefe guda kuma ga mijin nata nan a yashe, ga fulo a kansa da aka danne masa kai, ga dafara nan ta biyo bakinsa. Inspector ya girgiza da ganin wannan tsoho a yashe a wani hali da alamun kisa ne ta ƙarfin tsiyama. Da suka fara tuhumar ta me ya same shi suka gan shi a haka, sai ta hau dabarbar cewa tana nuna rashin gaskiyar ta marara. Take babu ɓata lokaci suka juya tuhumar su a kanta na laifin kisan kai da ta yi, don alamu sun nuna ita ce ta kashe shi. Yar ta kuka, ita kuka. Haka suka ingiza ƙiyar su suka yi waje da su don zuwa station nan su amsa query kafin a yanke musu hukuncin kowace ta girba abin da ta shuka. Yan unguwa sun tattaru ana ta jinjina abin, wasu suna cewar za ta aikata tunda son kuɗin ta yayi yawa, dama kuma ta takura masa duk da yana a halin jinya. Wasu kuma faɗi suke abin da ya ne ya bibiye shi, haƙƙin yaran ɗan uwansa wanda ya rasu da bai riƙe su tsakani da Allah ba ne ya hau kansa, wato Silvana kenan. Dattijan unguwar ne suka tausaya suka tsaya tsayin daka aka sallace shi, ba su bari gawarsa ta wulaƙanta ba. Ya Allah ka raba mu da mutuwar kallo dai. Wanda sai bayan an kai shi gidansa na gaskiya ne ma Lubna ta ji rasuwarsa, ba shiri suka rankayo gidan, wanda a lokacin da kyar take daga kafarta saboda cikinta da ya girma. Nan a lokacin Aliyu ya sai mota, shi ya kawo ta har ƙofar gidan. A lokacin yan uwansa na ƙauye sun zo har an yi zaman makoki da su. To a ɓangaren ta Jamil kuwa, wato Farha, ta sadu da ta sako ta karɓi Jamil hannu biyu da aka fara shirin bikin su, ta fara kai bori ya hau. Ta fara nuna masa soyayya tunda ta ga jikin ta ƙauraye la'asar. Jamil ɗin nata ya canza ya da normal. Yayinta ya tara su ya buga musu wonin akan su lura su hankalta su san daraja aure, kada su yarda ya ji wata baraka ko babbar matsala a tsakaninsu, domin a wannan karan ba zai ɗauki ƙalubale daga gunsu ba, aure ba abin wasa ba ne. Da yake duk suna shakkar sa, ba shiri suka amsa masa da cewar sun ji sun ɗauka kuma sun yi alkawarin na riƙe amanar junansu. An yi silent marriage, aure babu wani bidiri na bidi'a, wanda yayin ne ya hana. Salin alin aka yi ɗaurin aure da magariba ango ya zo da kansa ya ɗau amaryarsa suka tafi. Wannan umarnin yayi ne. Yaya Mansur dai ba mai san ai bidi'a ba ne, albarka kawai yake so a samu a wannan aure. Dan kuma matarsa Anti Maryam bai bari ta je rakiya ba, ya ce ya kansile tunda ba wasan yara ake ba kuma shirme ba ne, aure ne wanda suke son ya albarka. To ta ɓangaren ango da amarya da yanzu kamar an musu allurar ganin daraja da mutuncin juna, sun kasance cikin farin ciki na ganin ranar da suka zama abu ɗaya. A ranar baccin daɗi suka yi, amma bayan sun yi sallar godiya ga Allah kafin su kwanta ɗin, ya daɗe yana kwararo addu'a dafa da kanta har mamaki tai. Dama Jamil ya san wasu surori da yawa na daga cikin Alkur'ani, amma a baya ya shekar yana shakiyanci da iya shege sauransa, lalle za ta ƙara taimakawa gare shi na ganin ya dawo Jamilin Jidda. Ya damƙe hannunta cikin nashi yana zuba mata alƙawura na zama lafiya da ita, ba kuma tare da ya ci amanar ta ba, sannan ita ɗaya ce jal a gaba da baya ba kishiya. Ta yi amanna tare da yi masa godiya da ƙara masa ƙarfin gwiwa da tabbacin ita ma za ta zauna da shi bisa zuciya ɗaya da amana, fatan ta farin ciki ya ɗore gare su baki ɗaya. Jamil yana kyautata mata, kuma wani ikon Allah ana yin aurensu da sati ɗaya ya sami kira daga wata babbar ma'aikata a Abuja akan suna neman sa za su ɗauke shi aiki a ɓangaren engineering office, saboda ya san takan duk wata waya ta lantarki ko injin sarrafawa na manyan ma'aikatu.
Haka ko ba shiri ya amsa kira, ya tsallake amarshi ya tafi. Nan dama ɗan kasuwanci yake taɓawa a 'yan kuɗaɗen da ya samu yake juya su don rufin asiri. To cikin yardar lillahi da taimakonsa sai aka samu sa'a, sun ɗauke shi bayan yi masa interview sun ga ya cancanta. Dan farin ciki kasa zama yayi a ranar, ya juyo don sanarwa 'yan uwa na jiki, don amaryarsa tuni ya sanar ta waya dama. Kowa ya ji sai san barka da fatan alkhairi ake masa, dan kam hanyar samu ce ta zo masa dodar, tunda har a can din za su bashi gidan da zai zauna, kana har yara za a bashi da za su zauna a ƙarƙashinsa da za su koyi aiki a tare da shi. Jamil dan farin ciki sai da ya tashi ya sallar nafila ta dare don nuna tsantsar godiyarsa ga Allah. Farha ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, saboda a daidai lokacin shi ma Aliyun Libna ya samu canjin gun aiki a babban kamfanin su na gwangwan da ke Abuja, zai koma shi ma. Shi yasa Farha ta cika da murna tun daga ta ga aminiyarta, duk da ba wai a area ɗaya za su zauna ba, amma dai duk wata tazara da za su samu hakan ba zai saka su ringa daɗewa ba su haɗu ba, don duk inda kake in dai abokin shawararka na tare da kai to abubuwa kan tafar maka da sauƙi. Matsala ɗaya dai Aliyu shi zai riga Libna zama a can, sai bayan ta haihu za ta biyo shi don cikinta ya fito sosai, tana cikin na wata 7. Shi ko Jamil tuni ya fara musu shirye-shiryen tafiya don babu sanya a lamarin. Yanda yake matsa da aikin, su ma ma'aikatan matsa suke da son zuwansa aikin, don maye gurbi aka yi da shi a gun. Don wanda yake riƙe da mukamin ne ya yi ritaya, ya daɗe yana aiki sama da shekaru 30, da ƙyar ya iya ajiye aikin saboda yadda ko yake jin daɗin aikin kamar yadda su ma ma'aikatan suke jin daɗin aiki tare da shi. Zuwan Jamil ma dai sun yi san barka da fara aikinsa, don nan take suka fara sabo da shi, ya abokai da iyayen gida a cikin katafaren kamfanin. Ita ma Farha nata ɓangaren ta yi sabo da neighbors ɗinta guda biyu wanda suka saka ta a tsakiya, da wata amarya Ummi yar Kedi, sai wata mai yara uku da ta girme mata, wato maman Insiya, mace mai kirki. Sun haɗe kansu a kwatas ɗin suna zuba zumuncinsu, abin har ya shafi mazajensu su ma, ya zama abincin dare ma suna ci tare in sun dawo a masallaci sallar isha'i. To wata guda da zuwan su Farha ta fara zazzaɓi, su maman Insiya ke jinyarta in ya tafi aiki. Ƙarshe ana yin gwaji a asibiti sai aka gano ashe shigar ciki ne. Murna gun Jamil abin ba a cewa komai, ya yi tarwar kai yana ƙara tattala ta, ita kuma tana wani narke masa, ana zuba masa shagwaba, yana ta lodin kayan daɗi. Kafin ka ce mai sai ga fatar ta ta dawo kamar ta jarirai. To cima da kwanciyar hankali ta samu. Ga duk wani abu da ta ji tana buƙata takan same shi daga angon nata da gaggawa. Ita kam yanzu rayuwa ta yi mata daɗi, alhamdulillah. To rayuwa kenan mai juyi juyi, yanzu wai Farha da Lubna ne suka zama manyan mata, matan aure masu capacity a gidan mazajensu, wanda har suke kan matakin zama iyaye. Don a daidai wannan lokaci Lubna ta haifi zan kaɗaiɗiya yarta mace kyakkyawa kamar ta, wanda Aliyu ya saka mata sunan mahaifiyarsa Aisha, ake ce mata Humaira, wanda sai bayan ta 40 ne ta fara shirin bin mijinta, don wasu kayayyakin nata sun yi gaba a gidan da za su zauna din wanda yake ciki. Ya mata gyare-gyare da sabbin kaya yadda ka san amarya ce za ta tare, don ma yanzu shi ma ba laifi samun nashi ya fi da. Farha murna take da zuwan yar uwa Lubna, wanda yanzu ta koma mam Humaira. A lokacin Farha na zuwa awo, ciki ya fito, ta ƙara kyau da zama big mama. Ko da Lubna ta dawo garin Abuja, kusan koyaushe suna tare, mazajen su na ƙara ƙarfafa musu zumunci, don yau in Jamil ya kawo Farhan, to zuwa jibi ko 'yan kwanaki shi ma Aliyu zai kai Lubna gidan na Farha din. Abin su gwanin sha'awa, sun samu zama lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba, abin nasu sai godiyar Allah. Lokacin da cikin Farha ya isa haihuwa, har anti Maryam matar yayan tata ta ce ta taho gida ta haihu. Ita ko ba kunya ta ce, "Yo anti, idan na taho in bar wa mijin nawa? Ai wallahi ina nan tare da shi, sai dai in hutu ya ɗauka shine za mu taho tare, amma kam sai dai in ce sai kun zo ganin baby, dan ko na haihu sai na 40 ce zan zo ganin gida. Yo ana me wannan al'ada ai an bar ta tun shekarun baya, ke da ke mana fatan alkhairi." Antin ta yi dariya ta ce, "To ai kenan, dama yayanki ne ya nemi hakan, amma zan masa bayanin da zai gane. Allah ya sauke ki lafiya." Farha ta ce amin, suka yi sallama. To Allah cikin ikonsa da haihuwar ta zo sai Allah ya bata da sauƙi, kuma cikin 'yan mintuna a wani babban private hospital. Da zuwan Lubna gunta ma da 'yan mintuna ta ji ta sumbulo twins duk maza. Jamil murna kamar ya maida ta ciki. Allah ya amsa bukatarsa, yana son dama ya ga ya fara da namiji a farkon haihuwa, sai ga shi an ba su har biyu. Mai jego na cike da ƙoshin lafiya aka sallamo ta suka yi gida. Makwabtanta na tsaye a kanta, haka Lubna in ta zo kullum sai dare take tafiya, da hakan har aka yi suna aka bar musu sunayensu ba a canza ba, Hassan da Hussein ake kiransu. To a hakan awanni suna zama kwanaki, kwanaki kuma suna zama satuttuka, yayin da satuttuka suke zama watanni. A hakan tafi tafi kamar wasa sai gashi ta yaye yan biyu har suna tafiyar su, ga su lafiyayyu, har ta samu ciki amma mai laulayin tsiya, ba kamar na twins ba da aka bata shi a sauƙi har haihuwar tasu. Ita har lokacin Lubna bata samu ba da ta daɗe da yayi yarta, sai bayan Farha ta sake haihuwar yarta mace da aka saka mata sunan mahaifiyarta, kana lokacin ita kuma Lubnar ta samu ciki, yarinya ta waye sosai, ga mazajen nasu sun ƙara samun matsayi a gun aiki.
Arziki ya ƙara bunƙasa, har motoci suka saya musu kamar yadda suka buƙata. Kowace ta samu 'yar ƙaramar vibe. A tare suka je koyon motar dama. Wata school ɗin Islamiyya suka shiga, saboda shi ilimin addini ba a girma da ɗibansa. Don haka a yanzu sai dai mu ce musu barakallahu fi. Libna tana godiya ga Allah da Allah ya sa ta yi scanning ta ga namiji za ta haifa, saboda tana son ta yi wa mahaifinta takwara kamar yadda mijinta yake son yi mata karar. Ita kuma Farha tana ta rainon yaranta ita kaɗai, don bata yarda da yar aiki ba, tunda bata da ganda a komai, bata gaza yi na aikin gida. Ga mijinta tana bashi kulawa. Kai in ka ga Jamil ba za ka ce shi ne Jamil ni gaba da a baya aka buga kiriniya da tantiranci. To ai rayuwa ta kyau, haka ita ma Farha. To dukansu sai dai mu ce rayuwa ta yi kyau, tana ma kan kyau, tana kuma haskawa, domin kuwa Jamil ya biya musu kujerar zuwa haji, sun ma je sun sauke farali shi da Farha. A lokacin san ƙyanƙyal take, babu ciki babu goyo. Haka zalika da shekara ta zagayo, shi ma Aliyu suka je da Libna. To, tammat bihamdulillah, a nan littafin nan namu na Bariki Alalan Gero ya zo ƙarshe. To fatan mu dai mu ce Allah ya fi mana kurakuran ciki, Allah kuma ya bamu ladan da muka faɗakar a ciki. Man sauraro, da wannan muke kira ga bakin fuska da su danna subscribing, wanda ba su danna ba a taɓa liking, alasa alamar ƙararrawar sanarwa ta cikin wannan tasha ta Audio Novels for You. Kana a sharing wayan uwa. Na Milan Silab har kullum nake mai cewar bisalam, mun gode.